Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake kasancewa sashenmu na labaran duniya na wannan rana. Kamar kullum, muna ci gaba da zaƙulo muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasa da ma sauran ƙasashen ƙetare. Labaran namu na wannan lokaci ya danganci Jamhuriyar Nijar ne kaɗai. Domin ji cikakkun labaran, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Sannan ku daure ku tura wannan bidiyo zuwa group ɗinku na Facebook da WhatsApp domin 'yan uwa su amfana. Ga cikakkun labaran, ayi kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa duk inda kuke, barka da yau, barka da ranar Juma'a. To, kamar da yadda kuka sani, a jiya labarin neman gudun tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. A jiya dai banmu da wasu detail ko kuma ba a baya ba mu san abun dalla-dalla ba, to daga baya dai komai ya hito ya bayyana. A taƙaice dai shi abun da ya so a yi shine da shi da masu tsaron shi guda biyu da iyalan shi, ɗan shi da matar shi, kuma da masu yi mishi abinci, sun nemi su gudu su bar Palais Présidentiel, su je su shiga wata mota wanda za ta kai su wurin da za su haɗu da wasu a zo a tafi da su. To, bayanin dai da aka yi officiellement daga hukumar Nijar shine haka. Bazoum an so a hito da shi, mutum biyu masu tsaron shi sun hito da shi, da shi da famin shi da masu yi mishi abinci, su haɗu a bakin Présidentiel a inda za su haɗa mota ko za su aje mota a ɗauka a tahi da shi a point na Rencontre, wanda shine a anguwan Cangare. Shi yasa kuka gani jiya hayaniyan nan da aka yi a can anguwan a Niamey. A can ne da za su haɗu. Daga nan kuma, yan uwanmu Nigeria, ku yi mana haƙuri. Daga nan kuma za su haɗu da wanda za su kai shi ya hau jirgi, ƙananan jirgi kenan, helicopter, a tahi da shi birnin Gaure a Nigeria. Wa yake bayan wannan abun? To, mun san dai sai da yawo da Faransa tun da aka fara wannan hayaniyan suna so su kawo mana haɗari, su kawo mana hari. Alhamdulillah, an kamo shi, an maido shi da shi, kuma an kama wanda suka so su taimaka mushi. Ana nan an sa tsaro sosai. Da abun nan ya huce, 'yan Nijar mu sani mu gane. Da Bazoum ya huce ya gudu ya bar Nijar, to ku tabbatar da cewa da sai an kama Nijar hari. Tunda can sai dai yawo da sojawansu da wanda France za ta ƙara ba su, za su ce shi kenan, yanzu ga shugaban ƙasa nan zai a dawo da shi da ƙarhi a Nijar a sashi, kuma ba ruwansu, za su shigo da ƙarhin, tunda shi za su yi magana da shi kamar shi ne shugaban ƙasa, za su nuna ma duniya haka. Ya faɗi abin da yake so, ya ce ya bari a zo a shiga, a zo a kakkashe mu, a tarwatsan mana ƙasa gaba ɗaya. Alhamdulillah, wannan abun da bai yi nasara ba. Duk wani munafiki CNSP, wallahi duk wani traitor, yanzu ba lokacin wasa ba ne. Ba su uku ba na tsanani a ba saura leçon, ni dai a ra'ayina wallahi, tunda a haka tahiya ba zai zamanto ba ana tahiya da munafukai. Duk wanda aka kama yana neman ya cuta ma mu, wallahi CNSP Nigerian sun yarda a ba shi ukuba ta tsanani don wani ya ɗauki leçon. Kuma masu son ƙasa, masu yi ma ƙasa addu'a, da Allah a ci gaba. Allah ya kare mana ƙasanmu da duka wasu fitinannu. Ba ta ƙare ba, yanzu ne kokowa ta fara. Kan mu yi tunanin ta ƙare, wallahi yanzu ne ta fara. Daga waje ana neman a zo a tada mana ƙasa. To Nijeriya mai hatara, Allah ya kare mu gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana ƙasanmu. Kuma 'yan Nijeriya, ina ƙara gaya muku, idan muna maganar Nijeriya muna maganar siyasar Nijeriya da suke yi. Mun san 'yan uwanmu 'yan Nijeriya masu son Nijar, masu son 'yan Nijar. Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya kare mu gaba ɗaya. Kuma duk wani ɗan siyasa mai neman ma Nijar da shari, Allah ya tozarta shi, ya tona mashi asiri, Allah ya walakanta shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarshen labaran namu na wannan lokaci a nan zai ɗiga aya. Sai mu haɗa shiri na gaba domin ganin ƙayataccen labarin da za mu zo muku da shi. Kafin nan, ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Sai ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kai tsaye kun saurari wannan labarai ne daga tashar mu ta Yusuf TV da ke kan YouTube. Ne muku fatan alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi na duniya da na lahira.